Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wato ministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da shi da Salifu Mudi da kuma Ibro Ahmadu Basharu sun sauka a ƙasar Turkiyya, kuma sun yi cefane mai kyau, inda suka siyo manya-manyan kayayyakin aiki, kama daga motocin yaƙi, kayan aiki na zamani wanda ƙasar Faransa ba za ta taɓa yadda ta saida wa Nijar ba, sai dai ta karikito tsofaffin waɗanda take aiki da su, waɗanda sun daɗe da lalacewa, ta kawo wa Nijar a matsayin tallafi, kuma ba tallafi ba ne ba, domin duk lokacin da kuka ga ta ɗauki abu ta ba ma Nijar, to akwai abin da ta samu daga gare ta wanda ya linka wanda ta ba ma Nijar ɗin sau 1000. So kun ga dai irin kayayyakin da aka je aka siya a ƙasar Turkiyya, wanda ba kowace ƙasa ce a Afirka ta mallaki irin waɗannan kayayyakin aikin ba. Kuma hakan ne zai nuna muku cewar tabbas waɗannan sojojin da gaske suke fa, da gaske suka yi. Wannan ma fa wai sun ɗan yi ne da abin da Allah ya ba su kuma yake a hannunsu. Manya-manyan kuɗaɗensu da suke a bankunan ƙasashen waje wanda ƙungiyar ECOWAS ta kulle, da a ce kuɗaɗen nan suna hannunsu kuma suna da ikon taɓa waɗannan kuɗaɗen, wallahi babu abin da zai sa a ce wai in kun saka kati a waya za a cire muku wani abu. Wannan kuɗi da ake cira idan an saka kati ba a aljihunsu yake tafiya ba. Kuna kallon dai irin abubuwan da ake yi da kuɗaɗen nan. Shin ba kwa tambayar kanku cewar da wane kuɗaɗe sojojin nan suke tafiyar da gwamnatinsu har ma su samu su siya kayayyakin da mulkin dimokuraɗiyya ma bai yi amfani da kuɗi ya siya irin shi ba? Ku kalli irin kayayyakin yaƙin fa da suke siya. Sannan waɗansu dan an ce za a ɗan yi amfani da kuɗin katin da in sun sa za a ɗan ɗauka a ciki a tafiyar da gwamnati, suke ta kumfar baka wai ba a ba su ba, ya za a yi a ce za a ansa daga gare su? So idan ba a ansa daga gare ka an siya kayan da zai kare lafiyarka da ta iyalinka da ƙasarka ba, a ina za ka samu kuɗin da za ka siya abin har ma ka zauna? Kai ba ma ka buƙatar kuɗin, zaman lafiya kake buƙata. Amma waɗannan mutanen ba su kwanta ba, babu dare babu rana, kullum burinsu ya za a yi su cika alƙawuran da suka ɗaukar wa al'ummar Nijar. Ya za a yi yacce al'ummar Nijar ta ba su goyon baya, su kuma ya za a yi su kyautata mata kar su ba ta kunya. A kullum shi ne burin waɗannan sojojin. Kuma sai sun yi abin da a cikin shekara 3 za su yi abin da wallahi shekara 100 ma ba a yi ba. Saboda ni ɗan Najeriya ne, na ga irin abin da mulkin soja a lokacin Janaral Babangida a Najeriya ya yi. Na rantse da Allah, duka wasu manya-manyan asibitoci da muke da su a Najeriya a kowace jiha sojoji ne suka yi ta. Duka wasu manya-manyan makarantu da muke da su a kowace jiha a Najeriya sojoji ne suka yi su. Sojoji ne har yanzu ci gaban da manyan ci gaban da Najeriya take amfani da shi yanzu, wallahi sojoji ne suka kawo su. Waɗannan 'yan dimokuraɗiyyar wallahi maƙaryata ne, azzalumai ne, karnukan farautan Turawan yamma ne. So ni dai abin da nake roƙon 'yan Nijar har kullum ba zan daina ba shine ku ci gaba da yin addu'a wa waɗannan shugabannin. Ku ci gaba da yi musu addu'a. Allah ne ya turo su a lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani. Allah ne ya zaɓe su ya ba ku shugabancinsu a lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani. Ku kuka rinƙa roƙon Allah, Ubangiji Allah ya zaɓa muku da kansa. Allah ya zaɓa muku shugaba na gari wanda zai ƙwatar muku cikakken ‘yancinku. Sannan Allah ne da kansa ya zaɓa ya ba ku, ya cire wancan zaɓin da kuke gani shine ya kawo muku zaɓin alkhairi. To kar ku butulce wa Allah.